Da babansa. Ya ga babansa ya a dama ya saba lokacin baban yana raye, a shi yake zuwa da kekensa. Baban ya zo da kekensa, yakan karɓa ya tura masa. So yau sai mafarki bayan baban ya rasu, sai mafarki ga baban ya dawo da kekensa daga kasuwa haka. Baban ya zo, amma wannan yau ɗin da mai tura masa a mafarkin ko so kuma da ya zo da mai tura masa a mafarkin, sai baban ya a sai nemi baban ya yafe masa saboda baya yawan yi masa addu'a.
Baban ya yafe masa saboda rashin
Sai baban ya yafe masa, sai kuma ya ɗauki 2,000 ya ba wa shi wanda ya turo wa baban keken. Sai kuma shi mutumin bai karɓa ba, ya ce a kuɗinsa nawa?
700,000.
700,000 ne. So a ƙarshe dai sai baban ya ce masa yana jin daɗin karatun Alƙur'ani da yake. A wannan mafarkin a taƙaice, tunda har shi ma yake neman gafarar baban cewa baya wa baban addu'a, to yadda mafarkin yake sai ya duba, in baya yi wa mahaifin addu'a to ana nuna masa ya dawo ya ci gaba da yi wa mahaifin addu'a.
Akwai damuwa ne. A zahiri shi ma ya faɗa, ya ce ya ɗan yanke wani.
Ya shi kenan, magana ta ƙare. Wasu mafarki ya zo da fassararsa.
Na'am.
Shi dama ya ce a zahiri ya daina yi wa baban addu'a ne, sai kuma baban ya samu wannan mafarki din. Mun gane? Sai mafarki da baban kamar haka, to wannan lafiya kalau ai, kawai sai dawo ya ci gaba da yi wa baban addu'a. A kuma ana nuna ma zuwa da baban ya gidansu, ana nuna Allah ya ba wa baban dama ne ya ziyarce shi har ya gaya mar matsalar da yake cikinta. Domin idan mutum baya yi wa iyayensa addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan yana jan Allah ya yanke mara arziki, ma'ana ya daina samun kuɗi a cikin rayuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
Na'am.
Na'am.